Mutum ne ya zo ya sami limami ya yi raka'a ɗaya, ko kuma in ce ya yi raka'a biyu a sallan magariba, shi kuma sai ya samu ta ƙarshe. To za ka ga wani idan ya miƙe bayan limami ya yi sallama, za ka ga wani gaba ɗaya raka'a biyun yake yi, Fatiha da sura a bayyane, sai ya zauna ya tahiya ya sallama. Wani kuma za ka ga idan limamin ya sallama, tun da raka'a ɗaya ya samu a magariba, saura me? Saura biyu. Idan ya miƙe, ɗaya za ka ga ya yi Fatiha da sura a bayyane, sai ya zauna ya tahiya. In ya miƙe sai ya kuma yin Fatiha da sura a bayyane, sai ya zauna sai ya sallama. Duka waɗannan kuskure ne. A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ɗan uwa, ka ba da lokacinka kaɗan don ka fa'idantu kuma ka samu waraka daga wata cuta da take damunka. Da yawa yawan mutane suna samun kansu a rikici ta yanda za su rama sallah. In na ce rama sallah, ba ina nufin ƙara'i wanda mutane suka ɗauka ba. Mutum ne ya zo ya sami limami ya yi raka'a ɗaya, ko kuma in ce ya yi raka'a biyu a sallan magariba, shi kuma sai ya samu ta ƙarshe. To za ka ga wani idan ya miƙe bayan limami ya yi sallama, za ka ga wani gaba ɗaya raka'a biyun yake yi, Fatiha da sura a bayyane, sai ya zauna ya tahiya ya sallama. Wani kuma za ka ga idan limamin ya sallama, tun da raka'a ɗaya ya samu a magariba, saura me? Saura biyu. Idan ya miƙe, ɗaya za ka ga ya yi Fatiha da sura a bayyane, sai ya zauna ya tahiya. In ya miƙe sai ya kuma yin Fatiha da sura a bayyane, sai ya zauna sai ya sallama. Duka waɗannan kuskure ne. Duka waɗannan kuskure ne. Yanda ake rama raka'a biyun da ta kuɓuce maka a sallan magariba tare da liman shine, hadisi biyu ne ya zo akan wannan. Ɗaya shine ingantacce, wato wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan za ku je sallah, idza atitum ila salati fala ta'tuha wa antum tus'auna wa atuha wa antum tumshuna, ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Wato idan za ku je sallah, kar ku je kuna gudu, irin abin da za ga mutanen mu suna yi. In mutum ya ji limami ya kusa kai Fatiha, ya kusa kai zai tafi ruku'i ko ya yi ruku'i, sai ga mutum ya zo masallaci a guje. Annabi ya hana wannan. Wannan haramun ne, kuma mutane da yawa sun san ba kyau amma ba sa hannuwa. Sayyidina Umar ya yi irin wannan. Annabi ya yi ruku'i, sai Umar ya zo tun kan ya shigo cikin sahu ya yi ruku'u don kan wannan raka'a ta kuɓuce mar, sai ya shigo cikin sahu da diddike haka. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallama, sai ya ce, "Dan Umar, Allah ya ƙara maka kwaɗayi na san ibada, amma daga yau kar ka kuma, daga yau kar ka kuma. Lalle an yaba ma da kwaɗayinka da ƙoƙarin samun jam'i, amma kar ka ƙara haka, ka zo cikin nutsuwa." Idan an hana Sayyidina Umar, to kai fa ya ba za ka hannu ba? Da yawa mutane sun san wannan abin ba daidai ba ne, amma ba sa hannuwa, ba sa hannuwa. To abin da za ka kalla kullum in ka ji liman ya ruku'i, ni na samun kaina a wannan halin, in tafi zan bi jam'i, in tarar liman ya ruku'i, sai na yi kamar in ƙara sauri ko in ƙara ko in yi gudun ma, sai kuma in ga, ah, to wai me yasa, wai dan me ma ake son a samu jam'in ne? Ba dan dai Annabi ya zo ce mana akwai lada ba? To ai shine ya ce mu tafi a hankali. Kaga sai ka ga to abin ma duk ba hikima in kai gudun, ai akwai taɓewa. A taƙaice dai, in ka tarar limami ya, Annabi ya ce ka tafi cikin nutsuwa, sai ya ce fa'atuha wa antum tamshuna, ku je sallah kuna masu tafiya ba gudu ba. Ya ce ma adraktum fasallu, abin da kuka riska a cikin sallah din ku sallata tare da liman, abin kuma da ya kubuce muku, wato ma fa'atakum fa'atimmu, wanda ya kubuce muku kuma ku ciko.
Wato abin dai da ake nufi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ne da abin da ya kuɓuce ma ka ciko, ba ka rama ba. Ka yi imagine idan ka zo ka samu raka'a ɗaya, ka ga biyu ne suka kuɓuce ma, wannan biyun waɗanne iri ne? Kowacce mai Fatiha da sura ce a bayyane. Kaga idan aka ce ka ramo wanda suka kuɓuce ma, kaga ramuwa biyan bashi ne, irin abin da ake binka shi zaka kawo. To Annabi ba ca yayi a rama ba, ca yayi a ciko. Saboda haka kar ka miƙe ka kalli cewa a to ai waɗanda ban samu ba duka Fatiha da sura ne a bayyane ake yin su. Sai ka yi haka, in kai haka ka ga ramuwa kai, ba rama aka ce kai ba bawan Allah, cikawa aka ce kai. Cikawa kuwa tana nufin abin da yake gabanka zaka tinkara. Limamin ka yana sallama sai ka ƙaddara cewa kai kaɗai kake yin sallah, yanzu kuma ka yi raka'a ɗaya. Kaga kenan tunda abin da yake gabanka zaka tinkara, magariba kake ka yi raka'a ɗaya. Abin da yake gabanka shine ka tashi kai raka'a ɗaya Fatiha da sura, ka zauna kai tashiya. In ka miƙe kuma ba mai Fatiha da sura zaka yi ba, kuma ba a bayyane zaka yi ba, a sirrance zaka yi. A me zaka yi? A sirrance zaka yi. Wannan a taƙaice shine yanda zaka rama, wato yanda zaka ciko wannan abin da ya kuɓuce ma, ba ramawa ba. Wannan kenan. Haka ma azahar da la'asar, idan ka samu raka'a biyu, idan ka tashi waɗanda za ka yi duka Fatiha kaɗai za ka yi, don cikowa za ka yi, ba na bayan za ka ramo ba. Haka a sallar isha'i in ka samu raka'a biyu, raka'a nawa? Biyu. To kaga biyun da suka kuɓuce maka ba su za ka rama ba, cikawa aka ce ka yi, sai ka yi raka'a biyu a sirrance. Ina fatan masu Fatiha kaɗai, ina fatan ɗan uwa ya fahimci wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya ganar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.